الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، وتركنا على منهجية البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء، ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم وجد وتحنن على هذا النبي الكريم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى كل من اهتدى بهديه وسن بسنته وسار من واله إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu ƙara godiya ga Allah subhanahu ta'ala, mai kowa mai komi, mai kuma ƙaddara komi a lokacin da ya ga dama, da ya sake nuna mana wannan rana na Litinin, ba don komi ba sai don ci gaba tafsirin Ƙur'ani mai girma da yake zuwa daga wannan masallaci da aka masa laƙabi da Masjidu Ibnu Taimiyya da ke anguwar Bolari Herwagana a garin Gombe a Najeriya, insha Allah. Ko an haƙura, akwai wanda suka haƙura suka bar wani a anguwar Herwagana ko? To duka Allah yi wa ko ina albarka. Ko yau kwanan wata 26 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta ne Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa garin Madina na da shekara 1447, wanda ya daidai da 17 ga watan 11, miladiyar haifuwa Annabi Isa ɗan Maryam ya tabbata a sunna, shekara 2025. Wannan shine kaset ɗinmu na 210. Kuma muna na cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa. Yau za a ga babu aramma, lalle aramma yana da uzuri, amma lafiyan shi kalau. An gane ko? Yawwa, rayuwa haka take, wata za ka samu baka da sukuni ko baka da lokaci. Mun je har gida za mu ɗauke shi, muka samu wani surgulla ya fudda shi. Na kira wayarsa kuma wayarsa a kashe. Insha Allahu lafiya ne. Allah ya shige mana gaba. A ɗan taƙaice, a ɗan gurguje, kamar yadda muka sani, za mu tashi cikin wannan sura, Suratul Nisa. Za mu tashi kan aya ta 82 ne, wanda aran ma ya karanta mana wancan sati, ba mu samu muka yi bayanin su bayan da ya kamata. Yau za mu takaita, za mu ɗan fassara abin da ya sauwaka daga ciki, saboda akwai jawabai da muke so na za mu gabatar, wanda kusan zan iya cewa da jawabin ma zan fara saboda kada a manta. Yan uwa, kamar yadda nake faɗa a cikin karatukan mu ko da yaushe, mu fa musulmai ana barin mu a baya. Akwai abubuwa da yawa wanda ya kamata a ce mun waye a kansa kuma mun wuce wajen. Mun waye a kansa, mun me? Mun wuce wajen. Wato abin da yake faruwa da nake so koyaushe in ka je wajen karatu ka dinka nitsuwa. Yawanci karatunmu ya yi nan, fahimtar mu ta yi nan. Ka zo ka yi karatun amma fahimta sai ya zama abun ba da wahala. Muna ganewa? Wannan da yawa kaga mutane suna cikin raɗaɗin azaban babu. Gwamnati kullum damuwarta shine ya za ta yi ta rage wa talakawanta raɗaɗi, duk muguntanta kuma. A kwanakin baya a zamanin kaka Buhari, Allah ya ji kansa, ya shelanta duk wani mutum da ke Najeriya ya je ya yi CSC kyauta fa, kyauta ake yi, an tuno? Ina ga kun manta ko? Kyauta, kyauta CSC. Me yin a ya karɓa kuɗi a wajen ka shine ₦100 na ma na data ne. Kyauta. Yau ga ranarsa ta zo, ga ranar CSC ya zo. Gwamnati ba ta taɓa taimaka maka da kuɗi ba, baka da rijista da ita, baka da CSC. An gane? Haka ne? Yanzu kaman kai ne ka je ka fara karantar a wata makarantar primary school ba tare da an sa sunanka a boce an ɗauke ka aikin gwamnati ba. Idan wata ta yi, za a biya ka salary ko ba za a biya ka ba? Ba za a biya ka ba. Yau gashi an wayi gari ana so za a raba mutane kuɗi daga miliyan 1 zuwa miliyan 10. Wannan CS zai hana mutane da yawa ba za su samu kuɗin nan ba.
Yanzu gashi gwamnati tana tallafa.